Saƙo a nan jama'a, wannan shine asalin karatunmu. Kar ka juya ma Allah baya ta sanadiyyar ni'imar da kake ciki ko ta sanadiyyar damar da Allah ya baka. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk wata ni'imar da Allah ya baka, yi amfani da ita wajen neman yardar Allah. Kuma daga cikin hanyoyi mafi sauƙi wajen samun yardar Allah shine raya rayuwarka da abin da Allah yake so. Daga cikin manya-manyan abin da Allah yake so, ya ga zuciyarka ta cika da san littafinsa, da alaƙa da shi, da karanta shi, da koyansa, da bibiyan hasken da yake ciki. Wani mai hikima yana cewa: "Wallahu akramana bi khairi kalamihi, fihi alhidayatu wal idhatul bahira." Wallahu akramana bi khairi kalamihi. Daga cikin ni'imomin da Allah ya mana shine ya karrama mu, ya martaba mu da mafificin daraja daga cikin maganganunsa, Ƙur'ani kenan. Kamar yadda Allah ya ce, "Ar-Rahman allama al-Qur'an", yana magana akan ni'imominsa da rahamarsa. Sai ya ce, to Ƙur'anin nan ko littafin nan na Allah, fihi hidayatu wal idhatul bahira, a cikinsa akwai shiriya da wa'azuzzuka waɗanda idan ka saurare su ba sa ba zuciyarka wata dama face ta miƙa wuya ga Allah. Wailun li nafsin an hidayatihi ghawat, tumsi wa tusbihu fi dalalati ha'ira. Kaicon zuciyar da ta san shiriyar da ke cikin Ƙur'ani amma ta juya mata baya, ko ta juya ma Alƙur'ani baya. Sai ka ga mutum yana wayan gari yana almuru, yana kwana ya tashi a cikin ɓata. Domin ka gane cewa idan kana neman shiriya, to kai ruko da abin da Manzon tsira sallallahu ya zo maka da shi na wahayi, shine Ƙur'ani da sunnoninsa ingantattu.